Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Masu sauraro, barkanku da wannan lokaci, fatan mun sha ruwa lafiya. So Bai San Jini Ba, kashi na huɗu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sai dai kullum ka shigo min cikin gida rai ɓace. A tunanina rashin gida da kuma rashin bani muhimmanci cikin rayuwarka shine yasa ka kasa sanar da ni matsalarka. Abin da ya kai ni ga fara tunanin fara ɓoye maka na asira. Tun daga kamar babu yadda tsakaninmu. Subhanallah Hasina, da bakin ke furta min wannan maganar marasa daɗin sauraro. Ni ko idan ban baki yadda ta ba, ai zan ba. Ba komai sa na ɓoye miki damuwa ta ba. Sai dan jin ta bai da wani amfani gare ki. Sai ma cikin kunci da zaki shiga. Wanda ni ba zan iya jure ganin ki cikin wannan hali ba. Ki ci gaba da taya ni da addu'a Allah ya yi min wannan halin da nake ciki. Kar ki matsa sai kin ji matsalata, domin ba na son ki sani, domin ba na so ki sani. Ki cire duk wani zargi cikin zuciyarki. Ki kasance cikin kwanciyar hankali. Hakan yana sa ni farin ciki. Ina ƙaunar ki Hasina, I love you. Murmushi Hasina ta yi ta faɗa jikin mijinta tana cewa, I love you too, sweetie na. Insha Allah Ubangiji zai yaye maka damuwarka. Sannan jima aka suna tattaunawa kafin Hasina ta tashi domin ɗora musu breakfast. Shi kuma Habib kwanciya ya yi bisa kujerar yana ci gaba da tunaninsa. Kafin ya tashi ya bedroom ɗinsa don shirin fita aiki. Misalin ƙarfe 2 na rana tana kwance bedroom ɗinsu. Gefenta kuma Sharifa ce kwance tana wasa da wayarta. Chat Indo take. Shigowar saƙon Barista Umar ta gani. Bata buɗe saƙon nasa ba sai da ta gama duba sauran saƙonnin kafin ta duba nasa. Hajiya ta, na kira ki ɗazu baki ɗaga kira na ba, lafiya kuwa? Kin san dai bana jin daɗi idan har na wuni ba tare da na ji muryar ki ba ko? Tsaki mai ƙarfi Indo ta ja tare da tura masa cewa, ba na kusa da wayan ne, da na zo na ga miss call ɗin kuma. Na kira network ya hana shiga. Tana tura masa ta kashe data. Tana duban Sharifa ta ce, Ke kuma Anti Sharifa, shirin mai kike da haka? Na ga ɗazu safe sai wani saka kaya cikin akwati kike. Ina zuwa haka? Wai baki da labarin cewa gobe za mu wuce Egypt da Anti Indo? Shiru Indo ta take ta jiranta babu daɗi. Hankalinta ya tashi jin Sharifa za ta tafi ta barta. Anti Sharifa, da ke da gaske da ke Ummi za ta tafi Egypt? Yanzu ni kaɗai zan zauna a bedroom ɗin nan? Yanzu ni kaɗai zan zauna a bedroom ɗin nan? Ba zan ji daɗi ba Anti Sharifa, idan kika tafi zan yi kewarki sosai. Ki haƙuri Indo, ni kaina ba son tafiya ta. Ki haƙuri Indo, ni kaina ba son tafiyan nake ba. Dole ne ta sa zan tafi tunda umarnin Daddy ne. Ita ma Anti Hindun tana zuwa anjima. Ita ma Anti Hindu tana zuwa anjima. Na so a ce ke ce kike tafi Egypt domin na tabbatar za ki ji daɗin zama da Anti Hindi fiye da zama da Mommy da ke cikin takura. Kina haƙuri da Mommy Indo. Ni shaida ce akan haka. Kuma ƙara haƙuri, insha Allah komai zai wuce ta kan bai taɓa faruwa ba. Murmushi Indo ta tana duban Sharifa ta ce, Anti Sharifa, ya ce miki bana jin daɗin zama da Mommy? Anti Sharifa, ya ce miki bana jin daɗin zama da Mommy? Ni kam ina jin daɗin zama da ita sosai. Ki daina cewa bana jin daɗin zama da Mommy. Kar ki ƙara dan Allah. Tafiyan ki Egypt kuma Allah ya sa hakan shi ya fi alkhairi. Amin, Sharifa ta amsa tana ci gaba da danna wayarta. Ishaq ne ya shigo cikin bedroom ɗin ya ce, Anti Indo, wai ki je in ji Daddy. Yana falon ƙasa, ke ma Anti Sharifa har da ke. Da to Indo ta amsa sannan ta tashi tare da ɗaukar ɗan kwalinta ta yafa ta bi bayan Ishaq. Indo bata jima da fita ba ita ma Sharifa ta bi bayanta. Kusa da Daddy Indo ta zauna tana cewa, Barka da hutawa Daddy. Murmushi Daddy ya yi amsa mata da cewa, Barka ‘yata. Ishaq ya ce ina kiran ki ko? Eh Daddy, shi yasa ma na zo. Nomi ya ranta tai tana hararar Indo tare da jin haushinta. Gyaran murya Daddy ya ce, Masha Allah, Masha Allah ‘yata. Ya dai zaman gidan? Kina jin daɗinsa kuwa? Kanta sunkuye Indo ta ce, ina jin daɗi sosai. Dubanta Daddy ya yi kafin ya ce, Ki faɗa min gaskiya, kina jin daɗin zaman gidan nan, babu wata matsalar da kike fuskanta? Idan akwai kar ki ɓoye min, ki sanar da ni a matsayina na mahaifinki. Ke ma nan gidanku ne, baki da bambanci da 'ya'yan da na haifa. Murmushi Indo ta ce, Babu wata matsala fa Daddy, ina jin daɗin zaman gidan nan sosai. Ƙara jefa mata tambaya Daddy cikin rashin yarda da maganar da ta ce, Kin tabbata babu wata matsalar dai ko? Da gaske Daddy, babu komai, normal komai yake tafiya, ban da wata matsala. Ok, daman kiran da na miki akan maganar ci gaban karatun ki ne. So na sami abokina Prof Usman Abba Gadon, mun yi magana sosai. So ya bani admission. Ya kuma ce min na bada kuɗin registration ɗinki kawai. Ana fara zai miki. Na ce course ɗinki kuma ya cike miki ɓangaren mass education. Allah ya baki sa'a. Ya ce zai kira ya sanar da mu ranar da za ki fara zuwa lectures. Yau sati 3 kenan da magana da muka yi dai. To sai da zai kira ni yake shaida min cewa ya miki To sai da zai kira ni yake shaida min cewa ya miki registration a University of Dutse. Ranar Monday za ki fara zuwa lectures. Allah ya sa course ɗin da na zaɓa miki ya miki. Sosai Indo ta yi farin ciki da jin za ta fara zuwa jami'a.
Ta yi farin ciki sosai, duk da dai course ɗin da take so ba shi Daddy ya zaɓa mata ba. Ita science ta so ta yi, shi kuma Daddy ya cike mata maths education. Duk da haka ta ji daɗi sosai. Duban Daddy ta ce, "Daddy, ya yi sosai. Ba ni da wani zaɓi, zaɓinka shi ne daidai a wajena. Na gode da sosai da kulawarka gare ni. Daddy, na gode, Allah ya ƙara buɗe." To alhamdulillah, tun da ya miki babu damuwa, Allah ya miki jagora ya sa ki fara a sa'a. Aisha, kar ki sa wasa cikin ranki, ki abin da ya kai ki karatu sosai. Wanda shiga shirgen ƙawaye. Allah ya miki albarka ya albarkaci karatun da za ki fara, ki gama cikin nasara. Da amin Indo ta amsa tana murmushi. Kafin Daddy ya kai dubansa ga Sharifa ya mata nasiha game da tafiyar da za su yi Egypt da Aunty Hindu. Sosai ya mata faɗa har Aunty Hindu ta zuwa. Wani cir Aunty Hindu ta yi duk inda ta yi Indo tana kusa da ita. Har wajen Hasina suka je tare, sanda suka je Habib baya nan, ya fita aiki. Hasina kaɗai suka samu, kuma ko a fuska Hasina bata nuna Indo wani sauyi ba. Yanda suka saba mu'amala yau ma haka suka yi cikin wasa da dariya har suka tafi. Haka suka shiga wajen Rauda ma, sun samu Mustapha yana zaune falo. Ita kuma Rauda tana zaune a gefe cikin sakin fuska Rauda ta tarbe su. Hatta Indo Rauda ba su canza mata fuska ba. Sai dai har ga Allah tana jin zafin Indo a cikin ranta, amma bata yadda hakan ya fito a fuskarta ba. Mustapha kuwa tun shigowarsa hankalinsa yana kan Indo. Gaishe da Anty Hindu yana cewa, "Anty, kadda a ce Salama kenan Egypt ta yi. Anty, kadda a ce Salama kenan Egypt ta yi kira." Dariya Anty Hindu ta ce, "Eh mana, Egypt ta yi kira, ai ma na ga wannan karan mun jima cikin Najeriya. Gaskiya kun sha Najeriya sosai ma kuwa. Wannan kam anty kin sadaukar mana da ita. Muna nan tare, babu ita babu koma Egypt." Ya ƙarasa magana yana nuna Hasina. Dukkan su dariya suke, Hasina tana dariya ta ce, "Bashi ka ci zan rama. Na ga alamar so kake ne a zarɓaɓe a gaban Ummi, to ba zan yi ba. Amma dai za mu haɗu zan rama." Murmushi ya ce, "Ai ko sai dai kira mai malama ba dai kira mai ba. Ai ko sai dai kira mai malama ba dai kira ma ba." Nuna Indo yana cewa, "Anto ita wannan kurma ta zama ne? Na ga ta kasa magana. Oh, sorry." Ashe dai tana kunya yi wa masoyinta magana a gaban surukarta. "Anty Hindu, kin min kwafsi, kin hana na ji muryar masoyiyata." Ya ƙarasa magana yana kanne wa Indo ido. Harara Indo ta doka masa tana kawar da kanta gefe. Hasina kallon tausayi take yi wa Mustapha, har ma da Habib da baya wajen. Ita tsoronta ma kar soyayya Indo ta yi sanadiyar rabuwa tsakanin waɗannan 'yan uwa biyu da suke tsantsan son junansu. Cikin zuciyarta take addu'a Allah ya hana hakan faruwa. Anty Hindu kuwa murmushi ta ce, "Kai dai wannan yaron baka da kunya, a gaban na kake furta waɗannan kalmomi? Ai dai ka saya ko don albarkacin idon ƴata Rauda ko? Kun ga ku tashi mu wuce," kafin ya ƙara ɗauko wata magana. Ita dai Rauda bata ce komai ba. Sauraron su kawai take, amma cikin zuciyarta tana jin zafi. Ita kanta ta matsu su bar cikin gida. Shi kuwa gogon dariya ya ce, "A dan kawai na faɗi iya gaskiya ta anty shine rashin kunya? To ai anty, inda ina kusa da abincin zuciyata ba zan taɓa iya controlling ɗin kaina ba." Tsaki mai ƙarfi Indo ta ja tare da tashi ta fice daga falon. Ai kuwa shi ma Mustapha rufa mata baya yayi. Anty Hindu da Rauda har Hasina bin su da kallon mamaki suke. Domin kuwa tana hango zallar soyayyar Indo cikin idanun Mustapha kamar yadda ta saba gani a idanun mijinta. Da ƙarfi ya fisgo ta tare da janta ya garden da ita. Ƙoƙarin fusgewa Indo take daga hannunsa, amma ta kasa har suka isa garden ɗin, sannan ya sake ta yana binta da kallo. Cikin haki da masifa Indo ta ce masa, "Me ya malam zaka wani jawo ni tamkar wata ƴarka? Wai me kake nema a wajena ne ka takura rayuwa ta haka?" Murmushi sosai Mustapha yake cikin confidence ya amsa mata da cewa, "Soyayya ki, soyayya ki ita nake nema, ita ce kawai dalili na takurar da kike kira ina miki. Duk da dai ni na san babu wani takurar da nake miki." Dubansa Indo take ido cikin ido kafin ta bushe da dariya. Sosai take dariya tana nuna shi da hannu. Shi kuwa binta kawai yake da kallo yana ƙara hango tsantsan kyawunta. Musamman dimple ɗinta da yake lotsa, ji yake kamar ya jawo ta jikinsa ya rungume. Wani irin soyayyarsa ce take fuskarsa. Wani irin soyayyar ta ce yake fuskarta. Wani irin soyayyar ta ne take fuskarsa. Muryarta da ya ji ne ya sa shi dawowa daga duniyar da ya faɗa. Cewa take, "Ni kuma na ce ba na son ka, ba na ƙaunar ka, da ba don alkhairin da Habib ya min ba cikin rayuwata da sai na ce ko kai ko mai kama da kai ba na ƙauna. Amma ba zan ce haka ba, saboda ya Habib. Ya Mustapha, na roƙe ka da ka ƙyale mu, ka daina damuna akan soyayyarka ta ƙarya, domin kai maha'inci ne mayaudari. Ba zan kuma taɓa yadda na faɗa tarkon yaudararka ba." Shi ma dariya yayi kafin ya ce, yana mamakin yadda ke ƙaryata abin da ya bayyana a gare ki tare da alamominsu. Ko kin manta a gaban wa kike furta wannan kalaman ne? Ko kin manta a gaban wa kike furta wannan kalaman ne? Mustaphan ki ne fa, wanda kike so tun ƙuruciyarki, wanda duk ƙauyen ku an shaida wannan soyayyar da ke min. Ko kin manta da kifiyar soyayya ta da kike furta cewa suna sukan ki a duk sanda na je garin ku? Ashe ita ma duk ƙarya ce? Murmushi Indo ta tare da kaɗa kanta tana cewa, "Alhamdulillah, tunda a cikin kalamanka ka furta a da, kai ma ka ce da, kuma ai ka ga da da yanzu ba ɗaya ba ne. Wancan kan yarinta ce tare da tsantsan ƙuruciya.
Malam Mustapha, ya kamata fa yanzu ka san cewa yanzu ba Indan da Sina ba ce a gabanka. Wannan Aisha ce, wacce ta waye ta kuma goge ras a cikin birni. Kaga kuwa kamata ya kasancewa yanzu na kai matakin da zan iya bambance tsakanin fari da baki. Don haka yanzu na wuce tunanin kamala. Idan ma kana tunanin cewa Indan da ka sani da ce wacce za ka taka ta tabe ka, to yanzu ka dawo daga shirmen tunaninka, domin ko ba na son ka, sai ka bi wani sarkin kuma ba dai wannan ba. Ƙarya kike Shatu, ba ki sake rusa min farin ciki na ba, ba za ki wargaza min mafarki na ba. Da ni duniya babu mutum da nake so sama da ke. Ki sani cewa rasa ki tamkar rasa numfashi na ne. Eh, rasa numfashi na. Domin kuma babu ta yadda za a yi numfashi daidaita ba tare da taimakon hanci da baki ba. Idan hanci ya toshe, baki kan taimaka wajen shakar iska. Haka zalika idan baki na rufe, hanci shi ke ba da numfashi. Kin ga idan babu su babu rayuwa kenan. Kin ga idan babu su babu rayuwa kenan. Domin su ne masu taimakawa ruhi wajen tafiyar da daidaiton rayuwa. Misalin yadda soyayya ki take a gare ni kenan. Rasa ki tamkar rasa rayuwata ne. Kar ki kasance daga cikin masu neman rayuwar ɗan adam, musamman ni da na kasance masoyi gare ki. Idan har na mutu sanadin soyayya ki, to tabbas ke ce ajalina. Zan kuma yi farin cikin cewa na mutu da soyayyarki cikin zuciyata. To wani ɓangaren kuma zan riƙe ki har na mutu ba tare da kin furta min kalmar "I love you" ba. Kar ki kasance cikin mata masu son kansu. Kar ki zama ajalina, Shatu. Tsagaita da magana yana duban ta da idanunsa da suka kaɗa suka koma jajaye. Yana mugun jin zafin maganganunta cikin ransa. Murmushi Indo ta kafin ta maida masa amsa da cewa, idan ka ci gaba da ƙaryata kalamai na, to tabbas ƙwaƙwalwarka ta toshe. Idan har kana ɗauka cewa ni ce farin cikinka, to daga yau ka fara ɗauka a matsayin baƙin cikinka. Idan har ni ce mafarkinka, to ka daina bacci, domin kuwa mafarkinka ƙarya ne, ba zai taɓa zama gaskiya ba. Bare kuma ya tabbata. Idan har ni ce macen da kake so, yana mai baka shawarar cewa ka ɗauki wannan ƙaryar soyayyar taka ka ba matarka ta sunna, domin kuwa ita ce ta dace da kai. Sam ni ba na ɗaukar ka a matsayin masoyi sai maƙiyi. Idan kuwa har na kasance ni ce numfashinka kamar yadda ka ambata, to daga yau ka fara lissafin ranar mutuwarka, domin kuwa sai na toshe duk ta inda wannan numfashi zai isa gare ka. Kar ka yaudari kanka malam, ka yi tunanin za ka yaudare ni da waɗannan kalaman naka. Ina mai baka shawara da ka taushi zuciyarka, ka ba ta shawarar cewa ta fice daga cikin rayuwata, domin wahalar banza za ta sha. Idan kuma ka ci gaba da sani cikinta, to tabbas zuciyarka tana gab da bugawa, domin ba zan taɓa son ka ba. Ina kuma tabbatar maka da cewa idan ba ka gaji da furta min "I love you" ba, to ni ma kuwa ba zan gaji da furta maka "I hate you" ba. Ka taimake kanka ka fita daga cikin rayuwata. Ka bar ni na huta, kai ma ka hutar da zuciyarka. Juyawa ta yi da niyyar barin wajen. Kawai sai ta kicibis da Habib a gabanta. Domin kuwa yadda fuskarsa ta sauya, tabbas hakan ya nuna mata cewa ya ji komai da ke faruwa tsakaninsu. Tambayar kanta Indo take, yaushe ya Habib ya zo nan? Kallonsa ta yi ta ce, "Ya Habib yaushe?" Dakatar da ita Habib ya ɗaga mata hannu cikin tsantsan ɓacin rai tare da cewa, "Ba sai kin ce komai ba, je ki kawai, je ki." Amma ya Habib, cikin tsawa Habib ya ce, "Na ce ya isa ko? Ki shige daga bana malama." Zaro ido Indo ta tana duban Habib cikin mamaki. Ko dan ta ce ba ta son ɗan uwanta shine shi ma ko dan ta ce ba ta son ɗan uwansa shine shi ma zai tsane ta. Da gudu ta fice tare da sakin kuka. Rintsa idonsa Habib yana ƙoƙarin juya. Ya ji muryar Mustapha yana cewa, "Me nake hangowa cikin idanunka kamar kishi? Allah ya sa kar zargi na kasance gaskiya. Muna son abu ɗaya ni da ɗan uwana. Wanda wannan abin dole mutum ɗaya ne zai mallake shi. Menene yasa idanunka juya lokaci ɗaya? Menene dalilin da yasa zuciyarka fusata? Ka kasa juriya hakan sai da fuskarka ta nuna. A tunanin na tsantsan kishi ne kawai yake jawo hakan. Ka sanar da ni menene amsar tambayoyina, shin hasashe na ya zama gaskiya?" Shiru Habib ya, zuciyarsa na bugawa da ƙarfi. Ga shi har yanzu tsantsar kishin ɗan uwansa yake ji cikin ransa. Tun da ya shigo cikin gidan ya ji labarin cewa Indo tana tare da Mustapha a gadin, hankalinsa ya kasa kwanciya. Shi ne dalilin da ya sa har ya zo wajen. Duk da bai san abin da suke tattaunawa ba. Zuwansa wajen kenan Indo ta jiyo, amma zuciyarsa na sanar da shi cewa soyayya suke, musamman da ya kasance cikin gadin suke. Ba tare da ya amsa Mustapha tambayarsa ba, ya nufi hanyar fita. Kiransa Mustapha yake amma Habib bai saurare shi ba. Tabe bakinsa Mustapha ya tare da juya yana jin cikin ransa a yanzu ma ya fara son Shatunsa. Domin a tunaninsa gani yake kamar abin da ya mata a ƙauye take rama. Yana tunanin za ta so shi idan har ta wuce. Indo kuwa fitowar ta bata ga kowa ba, babu su Anty Hindu. Ba tare da wata tambaya ba kawai ita ma ta fice daga cikin gida. Habib kuwa a fusace wuce part ɗinsa, zuciyarsa na wani irin tafasa. Wato Indo amanarsa za ta ci. Ta kasa gano cewa yana son ta yi yanzu. Duk abin da Mustapha ya mata na wulaƙanci har ta manta su. Ta zo ta ba shi haɗin kai suna soyayya. Tabbas ɗan adam butulu ne. Fashewa ya da kuka ya durƙusa bisa gwiwoyinsa. Yana kuka yana ambatan cewa, ban taɓa tunanin akwai ranar da zan miki so. Ban taɓa tunanin akwai ranar da zan yi miki son aure ba bayan na ƴan uwantaka. Ban taɓa tunanin tausayin ki zai rikide ya juya min soyayya ba. Ashe daman son ki zai min kamun huhun goro. Gashi yanzu ya dabaibaye ni ya min ƙullin da ba zan iya suncewa ba. Tabbas rayuwata na cikin haɗari na soyayyarki. Lallai na faɗa turbar soyayyar da ba mai iya fitar da ni sai Allah. Tabbas igiyar son ki ta zarge ni. Fisge ta kuma tamkar fisge rayuwata ne.
Me yasa zuciyata za ki kamu da soyayya wacce kin san tana da wanda take so tun ƙuruciyarta? Sosai Abdul yake sumbatu shi kaɗai tamkar wanda ya zare. Hasina da ke tsaye tana sauraron sa tare da danna rikodin a wayarta tana da dukkanin maganganun Hamid. Jiya ta tare da kowa bedroom ɗinta. Zama ta tare da yin taɓuri. Ita wannan lamarin yanzu ya fara isarta. Ta gaji da ganin rashin kwanciyar hankali tattare da mijinta. Gashi yana neman ya shafi rayuwar auren su. Tashi ta tamkar wanda aka cifire ta, ta ɗauki mayafinta ta fice cikin sauri. Indo kuwa tana shiga part ɗinsu ta hango Barista Umar tsaye jikin motarsa. Tsaki mai ƙarfi ta ja, ita fa gaskiya ta fara gajiya da takurarsa. Kawai gara ta faɗa masa gaskiya, ita ba ta son sa. Zuciyarta sai kuma ta ce mata, "To ai bai furta miki cewa yana son ki ba." Tsaki ta ƙara ja tana ƙarasowa. Sai ta a gabansa tana cewa, "Sannu da zuwa barista, aiki?" "Alhamdulillah, na gaji da rashin ɗaukar wayata da baki yi. Ko text na turo miki babu reply. Shi yasa na zo na ji dalili." Murmushi Indo kanta na sunkuye a ƙasa, ga kuma ɓacin rai da zulumin Hamid. Duban su ta ce, "Ba ƙin ɗaukar wayarka nake ba. Kawai kana kira sanda bana kusa da wayar ne. Laifina kuma shine na rashin bin kiran da bana yi, ka yi haƙuri." Murmushi barista ya ganin ta ɗaure shi da jijiyoyin jikinsa. Tun daga shi ta ba shi haƙuri. Duban ta ya ce, "Magana mai muhimmanci nake tafe da ita. Allah ya sa za ki fahimce ni." Amsa ta bashi da cewa, "Ina sauraron ka." Kafin Barista Umar ya yi magana, Hasina ta riga shi ta hanyar yin sallama. Amsa sallamar suka yi. Barista Umar ya gaishe ta, sannan Hasina ta dubi Indo ta ce, "Idan kun gama ina jiran ki a ciki." Da to Indo ta amsa. Kafin Hasina ta wuce ciki, magana Barista Umar ya fara. "Aisha, ina son ki." A firgice Indo ta ɗago kanta tana duban Barista Umar. Shi kuwa murmushi ya ce, "Eh, ina son ki. Tun ran da na fara haɗa ido da ke ranar dinner su Oga Mustapha, tun ranar soyayya ki ƙara cikin zuciyata. Allah ya sa yanda nake ji cikin zuciyata ke ma hakan kike ji." Ɗago kanta Indo ta yi ba tare da shakkun komai ba ta ce wa barista, "Barista, babu soyayya cikin zuciyata. Ba wai na ce ba na son ka ba ne. Ba kawai ban tashi soyayya ba ne, ka fahimce ni. Mu ajiye batun soyayya a gefe mu ci gaba da mutunci." Murmushi sosai Barista Umar Jiji kafin ya ce, "Kar ki yanke hukunci cikin gaggawa. Ki je ki yi tunani kafin ki yanke hukunci. Zan zo daga baya na ji ra'ayinki. Ita soyayya ba a dole, idan ban miki ba zan ɗauki ƙaddara. Domin ita soyayya haka ta gada, ki je ki yi nazari. Ki koma ciki, Hasina na jiran ki, ni ma zan shige. Na gode." Indo ta furta sannan ta juya ta shige cikin gidan. A falo ta tarar da Momi da Hasina da Anti Hindu sai Sharifa zaune. Kusa da Hasina Indo ta zauna, Momi kuwa harara ta zabga Indo. Sun koyar da kai Indo ta ba tare da ta ƙara haɗa ido da Momi ba. Kama hannun Indo Hasina ta yi suka haura sama har bedroom ɗinsu. Kallon Indo Hasina ta yi kafin ta ce, "Alfarma na zo nema a gare ki Indo. Wannan shi ne karo na farko da na fara neman alfarmarki. Ina fatan za ki min wannan alfarma." Kallon Hasina Indo ta yi sannan ta ce, "Anty Hasina, ni ko me za ki tambaya a gare ni wanda ba zan iya miki shi ba? Tambaye ni ko ma menene zan miki shi muddin ina da halin haka." Murmushi Hasina ta yi ta ce, "Sanin kina da alfarman da zan tambaya a gare ki yasa na zo neman ta gare ki. Ina sauraron ki Anty Hasina. Ki faɗa min abin da kike buƙata gare ni na samu na miki cikin gaggawa." "So nake ki auri mijina. Don ceto rayuwar mijina daga halin da soyayya ki take neman jefa shi. Na gaji da ganin shi cikin damuwa. Ina son ganin farin ciki a idanun mijina. Wala Allah ko ni ma zan samu farin ciki daga gare shi." Masu sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan littafi. Sai mun haɗu a kashi na gaba. Kada ku manta ku ci gaba da ƙara mana ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe,